الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ɗan yi mun matashiya ko?
وقد اختلف العلماء في تعريف كل.
Na?
وقد اختلف العلماء في
Shafi na 73.
73, farkon shafi.
Farko.
نعم. وقد اختلف العلماء في تعريف كل من النبي والرسول في الشرع على أقوال، أرجحها أن الرسول من أوحي إليه بشرع جديد، والنبي هو المبعوث لتقرير شرع من قبله. Shikenan ko? Na'am. Malamai sun yi saɓani cikin ta'arifin kalmar annabi da kuma ar-rasul a shari'a. In ba ku manta ba, a baya duk mun yi bayanin ta a lugha ko? To yanzu a shari'a, yaya, waye annabi, waye manzo? An gane ko? Ar-rasul kenan. Ala aqwalin, wato saɓanin da suka yi da maganganu da yawa. Arjahuha, mafi rinjayen waɗannan maganganu shine annar rasula man uhiya ilaihi bi shar'in jadidin. Manzo shine wanda aka aiko shi da shari'a sabuwa. Wan nabiyya huwa al-mab'uth li taqriri shar'i man qablahu. Amma annabi shine wanda aka aiko da wato don ya tabbatar da shari'ar wanda ya gabace shi. Wal farqu bainahuma anna an-nabiyya huwa man nabba'ahu Allahu bi amrin wa nahyin liyukhatiba al-mu'minina wa ya'murahum bidhalika wa la yukhatibu al-kuffara wa la yursalu ilayhim. Annabi shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi labari da umarni da hani don ya yi magana da muminai, ya umarce su da hakan. Wala yukhatibul an kuffar, amma ba zai yi magana da kafirai ba. Wala yursalu ilaihim, ba kuma aiko shi zuwa gare su ba. Wa amma rasulu fa huwa man ursila ila al-kuffari wal mu'minin liyuballighahum risalata Allah wa yad'uhum ila ibadatihi. An gane wannan aiko? Wa laysa min shartir rasuli an ya'tiya bi shari'atin jadida. Amma fa ba sharadi ba ne ya zamanto cewa manzo ya zo da wata shari'a sabuwa, ba sharadi ba ne. Faqad kana Yusufu ala millati Ibrahim wa Dawud wa Sulaimanu kana ala shari'ati Taurati wa kulluhum rusulun. Kun gani ko? Qala ta'ala: inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di وما أوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. وقد يطلق على النبي أنه رسول كما قال تعالى. Kun gani? Ana iya sakin kalmar a wato annabi, wato cewa shi ma manzo ne. An gane ko? Kama qala ta'ala: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Muhallu shahid, wala nabiyyin. Wa ma arsalna min qablika min nabiyyin amin rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi.
An gane wannan ko? Fa zakara Allahu azza wa jalla annahu yursalu an-nabiyya war rasula, yursilu an-nabiyya war rasula, wa bayanu dhalika anna Allah ta'ala idha amara an-nabiyya bi da'wati al-mu'minina ila amrin fa huwa mursalun min Allah. Kun gani? Fa huwa mursalun min Allah, cewa shi ma manzo ne daga Allah subhanahu wataala ilaihim, lakin hadha al-irsalu muqayyadun, sai dai wannan aiken yana da kaidi. Ina fata an fahimta. Mun duba tarifin baya kenan za mu gane kaidin. Ko menene kaidin?
Zai akan mu'mini wajen
Aha, alhamdulillah, barakallahu fikum. Wa amma al-irsalu al-mutlaq fa huwa irsalu ar-rusuli ila ammati al-khalqi min al-kuffari wal mu'minin, min al-kuffari wal mu'minin. Kun gani? Aha, wannan shine wato risala, wannan ita ce risala mutlaqa ila al-kuffar, ila al-khalqi, ila amati al-khalqi min al-kuffari wal mu'minin. Wal imanu bir rusuli huwa at-tasdiq al-jazim bi anna Allah ta'ala ba'atha fi kulli ummatin rasulan minhum yad'uhum ila ibadati Allah wahdahu wal kufri bima yu'badu min dunihi, wa anna jami'ahum sadiquna musaddaquna barruna barruna barruna. An gane ko? Barruna rashiduna. Na maimaita saboda a gane gyaran ko? Rashiduna kiramun barara atqiya'un umana'un hudatun muhtadun. Wa bil barahin adh-dhahirati wal ayati al-bahirati min rabbihim mu'ayyaduna. An gane wannan? Mu ce?
هذا الجملة البراهين جمع برهان.
Jam'u burhan. الظاهرة يعني البينة. والباهرة يعني الظاهرة قوية. من ربهم مؤيدون، أي مؤيدون، أي ينصرهم الله بهذه البراهين وبالحجج الدامغة الباهرة والآيات الباهرة، وأنهم بلغوا جميع ما أرسلهم الله به، لم يكتموا ولم يغيروا ولم يزيدوا فيه من عند أنفسهم حرفا ولو حرفا واحدا، ولم ينقصوه، أي ولم ينقصوا منه شيء، وأنهم كلهم على الحق المبين، وأن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا واتخذ محمدا صلى الله عليه وسلم خليلا، وكلم موسى تكليما، ورفع إدريس مكانا عليا، وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وأن الله فضل بعضهم على بعض ورفع بعضهم درجات، والرسل بشر مخلوقون، manzanni su ma mutane ne makhluquna wanda Allah subhanahu wataala ya halitta, suna daga cikin ababen halitta. Laysa lahum min khasa'isir rububiyya wal uluhiyyati shay'un, ba su da wani abu da yake banta da su na cewa su iyayen giji ne ko kuma ababen halitta ne, ba su da wani abu da ɗai na wannan. Wa talhaquhum khasa'isul bashariyya min al marad wal mauti wal hajati ila at-ta'ami wash sharabi, kuma abin da yake banci mutane su ma ya keɓanta da su, min al maradi, rashin lafiya da mutuwa da buƙatar abinci da abin sha, wa ghairi dhalika. Qala ta'ala an Ibrahim alaihi salatu wassalam fi wasfihi li rabbih ta'ala. Malan sai ya kawo wa ma arsalna qablaka min rasul min al mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna Bil aswaq. Akwai wani abu da ya buya a nan gurin, waye zai iya gano mana shi? Kalli jumlar wa gairi zalika, sai ce qala ta'ala an Ibrahim alaihi salatu wassalam fi wasfihi li rabbih ta'ala, kuma sai ya kawo aya cikin suratul Furqan: wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wannan ayar ita ce malam yake so ya kawo anan?
Na.
Wacce yake so ya kawo?
Ayar da aka kawo wata ake so a kawo ba wannan ba.
Shine nace wacce yake so ya kawo.
هو يسقي ويطعم.
No?
فإذا مرضت.
Ɗauko mana farkon ayan mana, farkon maganar mana.
Shine.
Na'am, ina alaramomin?
Na huffazin. Na huffazin.
To shikenan, bari ni ma ɗana.
Yawwa.
Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin allazi khalaqani. To na ɗora ku akan hanya.
وهو يشفين.
To shine ake so a kawo, shine yake so ya kawo.
نعم.
An gane ko? To yana daga cikin gyararrakin da ake so ku kuma ku duba. Yanzu misali da aka faɗi wannan, sai ka je duk ka rubuta ayoyin. Kila a ƙarshen darasi sai duk kuma sai mu kawo masa. Idan aka zo taba'a sai a yi jadida, munakkaha wa musahhaha wa mazida. An gane ko? Shi yasa zaka ga littafi an ce taba'atu saniya, sai a ce munakkaha wa jadida wa musahhaha wa mazida. An gane ko? To duk irin waɗannan abubuwan da ma wanda muka gani tare da ku da wanda ba ma mu gani ba, kai ka je kana darasi, kana duba, kana duba, sai ka gano. An gane ko? Wani gurin kuma an datse farkon ayar, an datse ta. To yana da kyau kuma a kawo ta ma gaba ɗaya, ai duk ba laifi ba ne, tunda a ciki dai za a ga muhallin shahid. An gane ko? To shikenan sai ku rubuta. Wataƙila sai ka gama tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshe, sai kuma ka kai masa cewa gashi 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 gashi. Wannan shine ainihin wato ta'awun ɗin na ilimi. Ina fata an fahimta. Zai ji daɗi kuma zai farin ciki da haka. An gane ai? Yauwa. Wa ma arsal, to ƙari zai yi. An gane ko? Bayan wancan, tunda ya ce ƙala ta'ala an Ibrahim alaihi salatu wassalam fi wasfihi li rabbih. An gane ko? Ta'ala. To waɗancan ayoyin ya kamata a kawo anan. To kuma ƙari akan haka, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka ce da shi wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaqi. An gane ko? Wa qala, an gane ko? Wa qala ta'ala aidan innaka mayyitun wa innahum mayyitun. An gane ko? Hukumul iman bir rusuli, hukumul iman bir rusuli wa adillatuhu. Al-iman bi rusulillahi ta'ala wajibun min wajibati hadha ad-din wa ruknun azimun min arkan al-iman, wa qad dallat ala dhalika al-adilla min al-kitabi was sunnah, wa qad bayyana Allah fi kitabihi hukma man taraka al-iman bir-rusuli, faqala ta'ala: إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. فأطلق الكفر على من كذب بالرسل. كونغا يتي أولئك هم الكافرون حقا. أنغانيكو؟ فأطلق الكفر على من كذب بالرسل أو فرق بينهم بالإيمان ببعضهم والكفر ببعضهم. Ya saki kalmar kafirci akan wanda duk ya ƙaryata manzanni ko kuma ya raba tsakaninsu da yin imani da wasu ko ya kafir kuma da kafircewa wasu.
نعم.
Thumma qarrara anna ha'ula'i humul kafiruna haqqan, ya tabbatar da cewa su ne kafirai tabbas, ay allazina tahaqqaqa kufruhum wa taqarrara sarahatan kama bayyana Allah fi maqabil dhalika fi siyaqi nafsihi ma alaihi ahlul imani min dhalika faqal, kamar yadda kuma ya bayyana wato cikin abin da yake muƙabalantar wannan, wanda yake ainihin wato opposite din wannan, an gane ko, wanda yake kishiyar wannan a cikin siyaki dai na wannan din, an gane ko, ma alaihi ahlul iman, abin da su kuma ma'abota imani suke kai, min zalika faqala wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. Fa kana Allahu ghafurar rahima.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ko zai yiwu in ma dai shi wajen ayoyin nan an zo a fassara su kafin a wuce in ya so
Alhaji Abubakar mai sunana. To masha Allah. Fa wasafa al-imanu fa wasafahum bil iman billahi wa rusulihi kullihim min ghairi tafriqin bayna ar-rusuli fil iman bi ba'dihim duna ba'd, wa innama ya'taqiduna annahum mursaluna min Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sifata su da imani da Allah da manzansa kullihim dukkaninsu, an gane ko, min gairi tafrikin, ba wato da manzanninsa gaba ɗayansu, min gairi tafrikin ba tare da rarrabawa ba, bainar rusuli wato tsakanin manzannin, fil imani bi ba'dihim duna ba'd, wato ayi su yi imani ba su yi imani da wasu banda wasu ba, wa innama ya'taqiduna annahum mursaluna, sun kudirce cewa gaba ɗayansu manzanni ne, min Allah ta'ala, daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma sunna, amma sunna fadallat kadhalika ala ma dalla alaihi alkitabu min anna al-imana birrusuli rukunun min arkanil iman. Sunna ta tabbatar da abin da littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar cewa imani da manzanni wato rukuni ne daga cikin rukunan imani. Wa qad dalla ala zalika hadisu Jibril al-mutaqaddam, al-mutaqaddami za a ce wanda aka gabatar, ko wanda ya gabata din ma zai iya ɗaukar al-mutaqaddimi, an gane ko, sai a ce to wanda ya riga ya gabata, amma wanda aka gabatar zai fi dacewa tunda ai rubutawa aka yi, siyakin maganar muke bi ko? Yawwa, mun riga, malam ya riga ya gabatar da shi, sai ce almutaqaddami. Ban dai sani ba ko watakila zai karɓi gyaran haka. Wa fihi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ajaba lamma sa'alahu Jibrilu alaihi salam an al-iman faqala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Hadisu Jibril wannan sananne ne aiko? Alhaji Abubakar ka fahimci wannan ko? Al hadis fa dhakara al iman bir rusuli ma'a bakiyati arkanil imani al ukhra al wajibi ala al muslimi tahqiquha wa i'tiqaduha ko? Sai ya ambaci imani da manzanni tare da sauran rukunan imani wanda suka ragu, waɗanda suke ainihin wato wajibi akan musulmi ya tabbatar da su kuma ya ƙudurce su. Wattafaqat da'watu rusuli min awwalihim ila akhirihim ala aslil ibadati wa asasiha wa huwa tauhid. Da'awar manzanni gaba ɗaya farkonsu da ƙarshensu sun haɗu akan asalin ibada da kuma tushen ibada ɗin shine tauhidi. Bi an yufradallahu ta'ala bi jami'i anwa'il ibada i'tiqadan wa qawlan wa amalan. A kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin nau'ikan bauta da kuma ainihin wato ƙudire-ƙudire da kuma magana da aiki. An gane ko? Wa yukfaru bi kulli ma yu'badu min dunillah, kuma a kafircewa dukkanin abin da ake bautawa ba Allah ba. Wa ammal furudu almuta'abbadu biha, Amma farillai da ake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da su, faqad yufradu ala ha'ula'i min as-salati was-sawmi wa nahwiha ma la yufradu ala al-akharin. Amma farillai da ake bauta Allah subhanahu wa ta'ala da su, za a iya farlantawa wasu kamar sallah da azumi da makamantansu, abin da ba a farlantawa waɗansu daga cikinsu ba. An gane ko? Wa ya haramu ala ha'ula'i ma yahillu lil akharin, za a haramta wasu wani abu kuma a halatta wasu. Qala ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Fi kulli ummatin rasulan, madha qala rasuluhu?
An i'budu Allah.
An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci ɗagu. Wannan shine asalin bauta, asalin ibada. An gane ko? To dukkanin manzanni sun haɗa a kai. An gane ai. Wa qala ta'ala, to Alhaji Abubakar ya ce mu dinga fassara aya, kuma wannan ƙarshen na ɗauka ko? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aiko a cikin kowace al'umma, mun aiko da manzo. Manzon nan abin da yake cewa an i'budullah, ku bautawa Allah, wajtanibu tagut, kuma ku nisanci tagut. Tagut shine dukkanin abin da za a ƙetare iyaka da shi, dukkanin abin da za a bautawa ba Allah subhanahu wataala ba, dukkanin abin da za a saba wa Allah ta hanyar bin sa. An gane ko? Wa qala ta'ala li kullin ja'alna minkum shir'atan wa magana ce?
Wannan kalmar tagut ɗin da kai bayanin cewa duk abin da za a ƙetarewa dokar Allah da shi, da ƙarin bayanin da ake cewa abin da aka bauta ya san ana bauta ma shi abin, shi ne zama shi a karan kansa ya zama ɗagutu. Wannan yana da bambanci da wannan ko dai ba ɗaya ba?
A'a, kar ka ja mana magana. Mun yi daura ta mutunul aqida, an yi bayanin wannan sarahatan wa shafiyan wa mujmalan wa tafsilan, duka an yi wannan. Karka ja mana magana. Tagutu kullama jawaza al-hadda bihi, shikenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Karka ja mana magana, ka zo kana wani wannan. A karan kansa in ya san ana bauta masa ya ƙyale, ya zama ɗagutu, shi kansa ya zama ɗagutu. Wanda kuma yake bauta masa bai san yana bauta masa ba, shi kuma ɗagutunsa ne.
Na'am.
Ko a gane ba, ko ba a gane ba? Wanda yake bautar yake bauta masa, amma wanda ake bauta bai sani ba, to shi wancan ya riƙe abin bauta, wannan abin bautar ba Allah ba, ɗagutu.
Na'am.
Ka fahimce ni? Ko da shi a karan kansa shi ba ɗagutun ba ne. Ina fata an fahimta, tunda bai yadda a bauta masan ba.
Eh. Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
Yawwa. Amma shi wannan ya mai da shi ɗagutunsa.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul,
Na'am. Baƙar.
har yi masa addu'a a kansa, wa idza shika falan taqash.
Na'am.
Ko kaya ya taka, kad Allah ya cire masa ita.
Na'am.
Ko ciwo ya ji, kad Allah ya sa ya warke. Wanda ya mai da mota ɗagutunsa shikenan, kullum mota ce a bar bautarsa, kullum ya ga wata sai ya canja, kullum damuwarsa mota. Wanda ya mai da gida, wanda ya mai da shimfiɗa, kayan sawa da sauransu sun zama ɗagutunsa ai.
Na'am.
Yes. Saboda ya ƙetare iyaka da wannan abun.
Na'am.
Ka duba cikin sharhin Kitabut Tauhid na Fathul Majid, za ka ga wannan bayanin da nake maka. Cewa ɗagutu shine duk abin da aka ƙetare iyaka da shi. Ko akwai wani mai wani ƙarin bayani akan wannan?
Babu.
Akwai wani mai saɓanin haka? Don kare kawo mana ish, a'a, kamar yawa ne mutum. Munan jin mutane ne ka ce wani wane mutum.
Ka ji tsoron Allah ka daina problem. Yana da problem, ya ji tsoron Allah ya daina problem. Ai ƙwarai da gaske. Wannan mutane ne ka cewa ne mutum. Ka yi bayanin abin da ka sani, in akwai saɓanin haka duk sai mu bi. Yes.
Daskararriyar hujja ce wacce ba za ta canza ba wannan. Daskararriya ce ba za ta canza ba wannan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A gurin ka ta daskare. Na mu je, kaga kai ka ja mana magana ko? Kai ma ka ji tsoron Allah ka daina problem.
Insha Allah. Likullin ja'alna minkum shari'a.
Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dukkaninku mun sanya muku shari'a da kuma ainihin wato manhajar wannan shari'ar, wato salon tafiyar da wannan shari'ar, syllabus ɗinta, tsarin tafiyar ta, curriculum ɗinta. An gane ko? Aha. Wa fi sahih al-Bukhari qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: nahnu ma'ashir al-anbiya'i ikhwatun li'illatin dinuna wahidun. Mu taron annabawa ‘yan uwan juna ne, li'illatin, da waɗansu dalilai masu yawa. Dinuna wahidun, addinin mu ɗaya ne. Ya'ani bidhalika at-tauhid alladhi ba'atha Allahu bihi kulla rasulin arsalahu wa dammanahu kulla kitabin anzalahu. Ma'ana da wannan tauhidin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko kowane manzo wanda ya aiko, kuma da abin da kowane littafi ya tattaro ya dunkule ya kawo na ainihin wato wanda aka saukar. An gane ko? Wa qad qassa Allah subhanahu wa ta'ala min anbiya'illahi war rusuli ma fihi kifayatun wa maw'izatun wa ibratun, kama qala ta'ala: wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Wasu manzanni mun baka labarin su, wasu wato waɗanda suka gabace ka, waɗansu kuma ban baka labarin su ba. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah subhanahu wataala yayi magana da Annabi Musa takliman, magana zance, yayi zance da shi zance. Fa nu'minu bi jami'ihim tafsilan fi ma fasala wa ijmalan fi ma ajmala. Za mu imani da su gaba ɗayansu tafsilan fi ma fasala, wato abin da aka rarrabe mi imani da su a rarraban, ma'ana kowanne daki-daki, kai imani da wancan, kai imani da wancan, kai imani da abin da ya zo da shi, kai imani da abin da aka tabbatar Ƙur'ani ya tabbatar ko sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam tabbatar a kansa. Wanda kuma aka dunkule aka ce wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqasusum alayka. Kun ga wa rusulan qad qasasnahum alayka tafsilan kenan. An gane ko? Min qablu tafsilan kenan. Wa rusulan lam naqasusum alayka ijmalan kenan. An gane ko? Wa kallama Allah Musa taklima. Na'am. An ji wannan? Aha. Wa ijmalan fi ma ajmala, a dunkule abin da aka dunkule. Gashi nan aya ta kawo. Wa amma al-imanul mufassal, amma imani wanda yake daki daki, dalla dalla, fa yakunu bil imani biman summiya Allah ta'ala fi kitabihi wan nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi minhum. An ji wannan? Imanan mufassalan ala nahwi ma ja'at bihi nusus, a bisa kwatankwacin yadda nassoshi suka zo da shi, min zikiri asma'ihim, dangane da ambaton sunayensu, wa akbarihim, da kuma labaransu, wa fada'ilihim, da kuma falalolinsu. An gane ko? Wa khasa'isihim, da abin da suka keɓanta da shi. Wal mazkuru fil qur'ani min al anbiya'i war rusuli 25. Abin da aka ambata a cikin alqur'ani na annabawa da manzanni guda 25 ne. Warada zikiru 18 minhum fi qawlihi ta'ala. Ya zo ambatan guda 18 a cikin faɗin Allah ta'ala.
Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu. Alhaji Abakar, kana ji sunayen kawai ake so, mahallin shahid, sai ka dinga lissafawa. Lissafa mana, Alhaji Abakar. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi naf'a ba bayyana kuma za ka yi ba kai za ka ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina wa Nuhan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba, Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Zakariya wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Ina dan dawowa ne dan ka ji daɗin lissafi. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'il wal Yas'a wa Isma'il wal Yas'a wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sun kai 18, masha Allah. Wa warada dhikru al-baqin fi mawadi'a ukra min al-Qur'an. Kaji wannan aiko? Qala ta'ala wa ila adin akhahum huda wa ila adin akhahum huda huda huda. Wa qala wa ila Thamud akhahum saliha saliha saliha. Wa qala wa ila Madyan akhahum shu'aiba shu'aiba. Wa qala inna Allaha astafa Adama wa Nuhan, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan. وقال وإسماعيل وإدريس وذا الكفل وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وقال محمد رسول الله والذين ما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قرآني da daɗi yake. Allahu akbar. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. الله أكبر. فيجب الإيمان بهؤلاء الأنبياء والمرسلين إيمانا مفصلا والإقرار لكل واحد منهم بالنبوة أو الرسالة ما أكبر الله ورسوله عنهم، كما يجب اعتقاد صحة ما جاءت به النصوص من ذكر فضائلهم وخصائصهم وأخبارهم. An ji nan ko? Mu ce Alhaji Abubakar, mu ce الضعيف أمير الركب. فيجب الإيمان، واجبين إيماني بهؤلاء الأنبياء والمرسلين، da waɗannan annabawa da manzanni, imanan mufassalan, imani na daki-daki, dalla-dalla. Wal iqraru li kulli wahidin minhum bin nubuwati aw risalati, kuma ka tabbatar da kowannensu cewa annabi ne ko manzo ne, alama akbar Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam anhum, a bisa abin da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka ba da labari a kansu game da su, kama yajibu itiqadu sihhati ma ja'at an-nususu min dhikri fada'ilihim wa khasa'isihim wa akhbarihim, kamar yadda yake wajibi ne ka kudirce abin duk da ya inganta na nassoshi da suka ambaci falalarsu da abin da yake ɓance su da labaransu. An fita? Wa ulul azmi minhum khamsa, wa ulul azmi minhum khamsa ذكرهم الله عز وجل على انفرادهم في قوله وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Tuna yayin da muka riki alkawari Daga annabawa, wa minka, kuma daga gare ka, wa min Nuhin, daga gare ka, ka man? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, wa akadna minhum mithaqan galiza. Muka riƙe alkawari daga gare su, mithaqan galiza, wato alkawari wanda yake mai ƙarfi. Wa qad ayyadahumullahu bil hujaj wal barahin. Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa su da hujjoji da ainihin wato dalilai. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi wa atahumul ayat al mu'jizat addallati ala sidqihim. Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa su da hujjoji da dalilai, da kuma ya saukar da littafi tare da su bil haqqi, da gaskiya tabbas. Wa atahumul ayat, kuma ya ba su ayoyi, su ne mu'jizoji, addallati ala sidiqihim, wadda suke nuni a bisa gaskiyarsu. Al-imanu bir rusuli yatadammanu khamsata umurin, umurun yatadammanu khamsata umurin zai zama. Eh, na'am, na'am, tamaman. Ko akwai wani mai sabanin haka? Da Allah na faɗa watakila zan yi wahami, sai ku canza ku ce a'a, saboda kaza, saboda kaza. Al'awwal al'imanu, kar ku biye wancan mai cewa wane mutum ɗin nan. Ai wallahi tallahi, eh, in ba su ci sa'a ba irin su in suka fiye magana sai a ce dan dala dan fita waje, dan fita waje. Sai wallahi to ai za su rikita al'amari ne. Eh wallahi. Al'awwal, ko ba ka ba ne? Al'awwal al'imanu bi anna risalatahum haqqun min Allah ta'ala. An ji wannan? Faman kafara bi risalati wahidin minhum faqad kafara bil jami' kama qala ta'ala kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Mutanen annabi Nuh sun ƙaryata manzanni. الثاني الإيمان بمن علمنا اسمه منهم باسمه، مثل محمد وإبراهيم وموسى وعيسى عليهم الصلاة والسلام. Shine abu na biyu. An gane ko? Mu yi imani da wanda muka san sunansa da sunan nasa. An gane ko? Wa amma man lam na'lam ismahu minhum fa nu'minu bihi ijmalan. Shikenan. An gane wannan ko? الثالث tasdiqu ma sahha anhum min akhbarihim.
Na'am.
An gane wannan ko? Qala ta'ala hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Wa qala ta'ala wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Ku bi Allah, ku bi manzansa, kuma ku gargadu a hirɗinku. Fa in tawallaitum, in kuka juya baya, fa'alamu, ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin, lalle akan manzanninmu akwai abin isarwa wanda yake bayyananne. الرابع العمل بشريعة من أرسل إلينا منهم وهو خاتمهم محمد صلى الله عليه وآله وسلم المرسل إلى جميع الناس. Aiki da shari'ar da aka aiko su da ita, wato aiki da shari'ar da aka aiko mana mu, minhum, daga cikinsu, wa huwa khatamuhum, shine wanda ainihin wato yake ainihin wato cikamakinsu, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, al-mursalu ila jami'in nas, wanda aka aiko zuwa dukkan mutane gaba ɗaya. Al-khamisu, abu na biyar na ƙarshe, i'tiqadu fadlihim ala ghairihim minan nasi, ƙudirce fifikonsu akan wasunsu daga cikin mutane. Wa annahu la yablughu manzilatahum ahadun min al-khalqi Mahama balaga min as-salahi wat taqwa, idh risalatu istifa'un min Allah yaktasu Allah biha man yasha'u min khalqihi, wala tunalu bil ijtihadi wal amal. Yace cewa lallai babu wani wanda zai kai su matsayi a cikin mutane, a cikin halitta gaba ɗaya, duk yadda ya kai da ainihin wato zamantowa na gari, an gane ko, da kuma taƙawa, saboda ita risala wato zaɓe ne daga Allah subhanahu wata'ala, yana zaɓar wanda ya so, an gane ko, wato yana keɓance wanda ya so da ita, min kalkihi, daga cikin ainihin wato halittunsa. Wala tunalu bil ijtihadi wal amal, ba kuma a samunta da ainihin wato ƙoƙari da kuma aiki. Qala ta'ala: Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi inna Allaha sami'un basir. Alhaji Abubakar, wannan ayar mun karanta ta a baya, ba sai an sake ba ko? Wa qala ta'ala: wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha. Wannan sune hujjojinmu da muka bawa Annabi Ibrahim a bisa ainihin wato mutanensa, narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka ainihin wato darajoji akan wanda muka so, wato ga wanda muka so. Mu'jizatul anbiya'i wal farqu bainahuma wa bainaha wa baina karamatil awliya wal umuri sihiriyya. Mu'jizojin annabawa da kuma bambanci tsakanin mu'jizojin annabawa da kuma karamomin waliyai da kuma ainihin wato al'amura waɗanda suke na sihiri. Saurara a ji da kyau. Wa ta'riful mu'jiza hiya ismu fa'ilin ma'khudun min al-ajzi al-muqabil lil qudra, al-muqabil lil qudra. Mu'jiza ismu fa'il ne wanda aka tsago daga al'ajizu, an gane ko, al-muqabil lil qudra, wanda yake kishiyantar samun iko, an gane ko. Wato idan mu'jiza ta zo, duk wani mai iko sai kuma a gajiyar da shi. Ina fata an fahimta. Wato idan ka rasa iko, an gajiyar da kai, ka rasa damar da zaka abu, an gajiyar da kai. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce al-muqabil lil qudra, an gane ko. Ƙudura iko, mu'jiza gajiyawa, wato gajiyarwa, an gane ko. Ajiz gajiyawa, ƙudura iko. To mu'jiza ɗin kuma sai aka ce, sai ce ismu fa'il ne, wanda mu'jiza ɗin wato abin da yake gajiyarwa. Ina fata an fahimci abin da yake nufi da cewa ismu fa'il, an gane ko. Abin da yake gajiyarwa wanda aka samo daga gajiyawa, ina fata an gane. Ja'a fil qamus: wa mu'jizatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ma a'jaza bihi al-kasmu inda tahaddi wal ha'u lil mubalaghati, intaha. Gashi nan, Lawami'ul Anwar al-Bahiyya. Na'am, ya zo a cikin alƙamus. Ina zuwa, ai fassara zan yi gaba ɗaya. Ja'a fil qamus: wa mu'jizatun nabi sallallahu alaihi wasallam, mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam, ma a'jaza bihi al-khasmu khasma inda tahaddi, abin da yake gajiyarwa da shi a lokacin, wato wanda yake gajiyar da masu ainihin wato jayayya, inda tahaddi, wajen ƙalubalanta. Alkasmu, ba da Hausa ma muna cewa husuma ba, jayayya kenan, an gane ko. Wato abin da yake gajiyar da mai jayayya da shi lokacin da yake masa Yake kalubalantarsa, ka kawo mana kaza mana. An gane ko? Kawo mana kaza, ba suna cewa da annaba ba, ku kawo mana kaza, sai kuma abin ya zo, to ya zama mu'jiza. Ina fata an fahimta. Aha. Wal ha'u lil mubalagha, wannan ha'un din da aka ce mu'jiza, za ta ɗin nan ta ƙarshe ita ce ha'un din da yake nufi. Al mu'jiza lil mubalagha, wato wajen ainihin wato isarwa matuƙa wajen ƙarfin ainihin wato maganar. Ina fata an fahimta. Ƙarfin kalmar, ƙarfin ma'ana kai. Wal mu'jizatu fil istilahi, amma mu'jiza a istilahi amrun khariqun lil adati yajri ala aidil anbiya'i lid-dilalati ala sidqihim ma'a salamatil mu'arada. An gane ko? Yace amrun khariqun lil ada, wato wani al'amari ne da yake saba wa al'ada. A al'ada ba a saba ganin haka ba, sai abin ya yiwu. Yajri ala aidil anbiya'i, yana gudana ne a hannun annabawa, lidilalati ala sidiqihim, dan dalili a bisa gaskiyarsu, ma a salamatil mu'arabati, tare da kuɓuta, wato tare da samun salama, kuɓuta na ainihin wato al-mu'araba, wato cin karo da juna. Ma'ana mu'jizar ba za ta taɓa cin karo da wani abu da cewa ya taɓa faruwa ba, ya sa kwata-kwata ba a taɓa ganin irinsa ba, ba a taɓa tsammanin hakan zai taɓa yiwuwa ba. Za mu ga misalai a gaba insha Allah. An gane ko? Wanda yake ya kuɓuta daga ainihin wato samun ba ainihin wato cin karo da juna. Fa qauluna khariqun lil ada, abin da ake nufi da khariqun lil ada, akhraja ma laysa bi khariqin lil adati, mithlu ma yasduru min al anbiya'i min al af'ali wal ahwali at tabi'iyya, fa hiya laysat bi mu'jizat. Yace abin da aka ce ya saba wa al'ada, to ya fita, wato kharaja ma laysa bi khariqin lil ada, wato abin duk da bai saba wa al'ada ba to ya fita daga wannan ta'arifin. Mithlu ma yasduru min al anbiya'i, kamar abin da zai samu daga annabawa, min al af'ali, na daga aiki, wal ahwali, ko kuma waɗansu halaye, at-tabi'iyya, na ɗabi'a, fa hiya laysat bi mu'jizat. Kar ka ɗau duk halayen da ainihin wato ayyukan dukkan annabawa ka ce dukkaninsu mu'jiza ne, a'a, sai wanda ya saba wa al'ada. Ina fata an fahimta. Sai wanda ya saba wa ɗabi'ar ɗan adam, daman ba zai iya wannan ba, to sai a ce wannan mu'jiza ce. Wa qauluna yajri ala aidil anbiya, faɗin mu kuma a cikin ta'arifin da aka ce yana gudana a hannun annabawa, akhrajal umur al khariqa allati tajri ala aidil awliya, to al'amura da suke saɓawa al'ada wanda suke gudana a hannun waliyai, fahiya laysat bi mu'jizatin, wannan ba mu'jizozi ba ne, wa innama hiya karamatun, waɗannan karamomi ne, limutaba'atihim lil anbiya'i, wa yakhruju min babi aula ma ya'ti bihi as-saharatu wal kuhanu min al-sha'baza. Yace limutaba'atihim, saboda biyayyarsu ga annabawa, wa yakhruju min babi aula, kuma min babi aula mafificin magana shine mu ce abin duk da yake zuwa daga ainihin wato a matsafa da bokaye, daga cikin ainihin wato madamfara, waɗanda suke ainihin wato masu ‘yan dabo, masu wasa da hankalin mutane, fahiya la tasduru illa min shiraril khalqi, wannan duk ba sa zuwa ne sai daga ainihin wato batattun mutane a shararun halitta. Wa qawluna lidilalati ala sidqihim, an gane ko? Wa qawluna, idan wato kalmar sha'abaza, na ga kamar wani yayi motsi yana so ya ce min, wato ai su bokaye na matsafa da bokaye suna daga cikin ainihin wato masu wasa da hankalin mutane. Wato ash'abaz, wato abin da za a wato rena ma wayan hawasul khamsa naka, Misali, in abu mai zaƙi ne, kai in ka ɗanɗana ka ji ɗaci. In abu fari ne, kai in ka kalle shi ka ji ka ga baƙi. Idan abu in magana ce, kai in ka saurare ta ka ji ihu. An gane ko? Idan abu mai laushi ne, kai in ka taɓa shi ka ji tauri. A ji damfara ce, dabo ne. Ina fata an fahimta. Wannan kuma suna samun taimakekeniya daga 'yan uwansu shedanun aljanu. Ina fata an fahimta. Shine sha'abas. To in ka ce sha'abaza, za ka iya cewa rufa'idan, amma shi rufa'ido ai wani abu ne shi ma dai yana daga cikin sihiri, wato da bokanci da bori da tsafi, to dukkaninsu abu ne wanda suka shigo. Shi yasa ya ce mina sha'abaza, sun tattaro sha'abaza ɗin, wanda duk abin da za a damfare ka da shi. An gane ko? Domin za an yi wasa da hankalinka ne, an juya ma tunaninka. Ina fata an fahimta. Shine sha'abaz.
Malam, matsala ta biyu kafin a koma ƙarshe ɗin nan.
Cewa ne?
Imanu bil rusuli asani ta ƙarshe, annahum asma'u minhum asma'u minhum fa nu'minu bihim ne ko bihi ne? Wa amma man lam na'lam ismahu minhum fa nu'minu bihim zai zama
Wanda ba mu san sunansa ba, to sunansa sa ɗaya ne ko da yawa? Ismahu, hu ɗaya ne ko da yawa? To fa nu'minu bihi ijmalan, a dunkule. Eh? Aha. To malam ya shigo. Fa hadhihi la tasduru illa min shirar al-kalbi. Zai ba mu dama mu ƙarasa nan? Ba zai ba mu dama ba, a tsaye yake. A tsaye yake wallahi, ba zai ba mu dama ba. Sai mu ɗan koma bayan muka dawo ko? Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Da Allah, yau shafi nawa muka ce?